Ga ɗalibai masu son koyon Turanci, yanzu mun kawo sabon tsarin koyon Turanci, shine ta amfani da wannan form ɗin. Za mu tura maka a link da zai baka daman ka sa bayananka kamar irin suna, namban waya, sannan email address, gari da sauransu, da ma hoto idan kana da buƙatar sa hoto a wannan form naka. Wannan shine da form ɗin yake. Idan ka cika, za ka ga nan akwai sunanka, sunanka zai bayyana nan, namban waya, email address, nan wurin shine wurin hoto. Sannan a registration number, bayan ka turo mana wannan bayananka, mu za mu baka registration number. Waɗannan duka ba su ne masu mahimmancin ba. Abu masu mahimmancin su ne wannan ɓangare na schedule, assignment da kuma activity checklist. Wannan za mu yi amfani da su ne mu nuna maka ko kuma abin da ya nuna ya yanayin tafiyan karatunka, ma'ana ya ci gaban karatunka. Za mu fara ne da lesson 1. Lesson 1 shine misali mun koyar da abubuwa daga ciki, so za mu baka assignment ko kuma za mu baka exercise. Daga exercise ɗin nan za mu ce misali ka nemo kalamai ko kuma in ce wasu jimloli. Daga cikin jimlolin da za ka kawo, za mu duba ka kawo su yadda muke buƙatan su ko kuma yadda muka tambaye ka ka kawo su, shine nan ɓangaren words. In ka kawo su yadda ake so ba gyara, shine za mu ce excellent. Idan ko da misali ba yabo ba fallasa, za mu ce average. Tsakanin kuma shine tsaka-tsakiya, daga good zuwa very good. Haka wurin rubutu, haka pronunciation, haka translation, ma'ana fassara. Wannan duka na first step ne, ma'ana lesson 1. Sai kuma mu je lesson 2, shi ma mu mai haka har zuwa a darasin ƙarshe, ma'ana na 18. Bayan nan, in har ka gama su yadda muke da buƙatan su, za mu yi amfani da su, ma'ana wannan sunanka ko kuma reg number ka, registration number kenan, sai mu baka second step. Idan muka baka second step, zai zama na za ka ci gaba da yin second step kenan. Yadda wannan yake, haka second step ɗin zai kasance, sai dai exercise ɗin daban yake da irin wannan, kasancewan an je mataki na gaba. Kana gama second step, so za mu ɗauke ka a matsayin mutum wanda ya iya Turanci, da cewa sai in ka kai matakin ne dai za ka shaida wa kanka. So muddin kana so ka yi karatu da mu da My New Science School, ka yi ƙoƙari ka samu wannan form ɗin, ka yi rajista. Kana amfani da wannan number za ka same mu ta WhatsApp. Daga nan kuma za mu baka duk bayanin da kake da buƙata, daga yadda za ka cike form ɗin, ma'ana komi da komi, har zuwa inda za ka yi submitting, har kuma mu baka wannan form ɗin. Mun gode sosai, sai mun gan ku a WhatsApp, ko kuma in ce sai mun ga form naku. Mun gode.